Gaban nan manoma, idan za ku sayi iri, to ku ringa bincike irin nan daga ina ne ya shigo, daga ina ne aka kawo shi, kuma irin ɗan ina ne, kuma wane kalan iri ne na abincin. In ya kama hatsi ne ko kuma dawa ko wake ko dankalin turawa ko ma mene ne abin da ake shukawa. Domin mun samu labarin cewa an shigo da wani sabon iri wanda aka kawo daga ƙasar Amurka, irin na abinci na wanda ake ce ma GMO, wanda yana da illa ga ƙasar noma, yana da illa kuma ga lafiyar 'yan adam wanda suka ci abincin. Wannan iri gaba da baya matsala ce. Na farko ma, idan ka samu irin wannan ka shuka shi a gonarka, ko da kaɗan ne ko rabin ne, to kawai zai iya lalata ma gonarka gaba ɗaya. Domin shi ko wani maƙwabcinka ya shuka a gonar shi, idan kai kana maƙwabcin shi, maƙwabtaka da shi a gonarka, to kai ma ya tsaida ma gona. Domin dole kai ma abin da ka shuka na irin da ka saba shukawa ba zai yi ba a wannan gonar. Dole sai ka samu wannan irin da ya shuka wanda ake ce ma irin GMO. Wannan an yi safarar shi ne daga Amurka, ita ta turo shi. Kuma iri ne wanda yana da illa ga ƙasar noma, yana da illa ga mutane 'yan adam wanda za su ringa cin shi. Na farko illa dai kun ji illar da yake ga gona. Idan ka shuka shi a gona na shekara ɗaya, to za ta daina amfani da duk wani iri da ka saba shukawa, dole sai wannan irin na GMO. Tsawon shekara 25 gonarka ba za ta fidda wani abinci ba in ba wannan kalar na GMO ba. Na biyu kuma illa ga lafiyar mutum mai cin shi wannan iri. Idan ka maida shi abincin cinka, zai iya haddasa maka ciwon zuciya, kuma zai iya haddasa ciwon ƙoda wannan wanda duka yanzu ya gama duniya. Wannan ciwon ƙoda dai da ake yi, asalin shi ma daga irin wannan nau'in abincin ne. Ciwon zuciya yanzu da yayi yawa da ciwon ƙoda da sauransu dai, cututtuka suna nan wanda yana iya haddasawa wannan iri, har da kansar ma. Duka wannan irin wanda an yi bincike ne, babu wani kace na ce ko tantama. Masana harkar lafiya sun nuna illar shi. Musamman akwai ƙasashe da aka kai ma shi kafin a zo ga Afirka. Ƙasashen Turai da su irin su Rasha, China duka ba su karɓe shi ba saboda sun auna sun gani illar da yake yi. Domin yana da illa sun auna, saboda su suna da na'urar da za su auna su ga kalar abinci, su ga illar da yake yi ko kuma vitamin ɗin da gare shi, suna da na'urori na musamman. To mu kuma nan Afirka ba mu da wata na'ura, kawai abincin aka kawo mana in muka taɓa, musamman in muka ji yana da ɗanɗano, to kawai shi kenan. Sai za mu ringa yi muna ci. Sai dai daga baya idan ya mana illar bayan ya gama, sannan za mu gane. To shi ne muke so ni na fito in faɗi saboda Allah ya sa ni ma na haɗu da wannan rahoto na cewar gashi, kuma na yi bincike nawa ma na musamman, na gani duka. Na gano ƙasashen da suka fara amfani da shi a Afirka. Na gano kuma inda tukuna ba a fara amfani da shi ba. Dan Afirka ta Kudu ta jima da ta soma amfani da wannan iri. Sannan a 2019 Nigeria ma ta amince da wannan nau'in abinci, ta amince da nau'in wannan iri ta ɓangare da dama, kamar ɓangaren masara suna aiki da iri, suna aiki da GMO, ɓangaren tumatir, ɓangaren dankali, duka sun amince an fara, za a fara aiki da shi ko kuma an fara ma Wataƙila. Wanda sai a kwanan nan ne ma nake jin wai wasu kafofin labaransu suna faɗa ma jama'a, wanda ya jima da aka kawo wannan.